Allah ya sa abubuwan da za mu faɗi su yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Masu kallonmu, kamar yadda muka ɗauko darasi a wancan lokaci, lokaci ya mana halinsa, yau za mu ƙarasa wannan darasi, sannan kuma mu shiga na gaba da shi. In ba ku manta ba, mun yi magana ne akan hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so junanku, ba na shiryar da ku zuwa ga wani abu wanda idan kun aikata shi za ku so junanku ba? Ya ce ku dinga yada sallama a tsakaninku. Mun ji hukuncin sallama sunna ce, sannan hukuncin amsa ta kuma wajibi ne, shi ba ganin dama ba ne. Abin da ya rage mana dangane da wannan darasi na sallama shine yanayin yadda ake yin sallaman. Bayan mun ji kala na farko, to kuma akwai kala na biyu wanda za a ce salamun alaikum, salamun alaikum. Wannan sallama ita ma ta yi. Mai amsawa yana iya cewa salamun alaikum ko salamun alaikum wa rahmatullah ko salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan yayi, amma wannan yanayi shi ba a yin shi a sallah. In ka zo fita a sallah ba dama ka ce salamun alaikum, bai yi ba. Sai dai sallaman nan ta farko ka sanya mata assalamu alaikum, wannan yayi. Sannan akwai ƙare-ƙare da mutane suke yin shi dangane da sallama. Wannan ƙari bid'a ne, mu yi ƙoƙari mu cire shi. Akwai wanda in yi sallama sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To kalmar ta'ala ɗin nan duk da sifa ce ta Ubangiji, duk da Allah Maɗaukaki ne, to baya cikin tsarin sallama. Mu yi ƙoƙari, kakan samu wannan wato kuskure har ma daga masana ma yakan faru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Gaskiya ta'ala baya cikin lafazin sallama. Sannan kakan ji wasu kuma ɗaliban ilimi, saboda ilimi ya fara shigansu, sai kaga suna cewa assalamullahi alaikum. Shi ma wannan baya cikin sallama wacce shari'a ta tabbatar da ita. Kalmar Allahu ɗin nan da aka ƙara a cire shi. Hakanan wajen amsa sallamar, assalamu alaikum, sai ka ji wani ya ce amin wa alaikumussalam. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari mu cire waɗannan. Muna ganin irin waɗannan abubuwa kaman ƙanana ƙanana ne, kuma kaman ma'anansu babu komai. Su ake cewa bid'a, su ake cewa ƙirƙira. Da suna da kyau, da ba wanda ya fi cancantan ya koya mana sai manzan Allah, domin bai rage mana komai ba, ya isar da saƙon Allah. Sannan har ila yau dangane da hukuncin sallama, har ila yau wanda ya zo gidan mutane shi zai yi sallama, ba su za su yi masa sallama ba. Hakanan mutum ɗaya shi yake wa mutane biyu sallama a ladabin sallama. Mutum biyu su ya kamata su yi wa mutane uku sallama. Mutane kaɗan a taƙaice su suke wa masu yawa. To amma kuma wajen neman lada, to wannan ba sai ka jira an yi maka sallama ba. An ce Sayyidina Umar duk inda ya ga mutane sai ya yi sauri, duk da cewa yana amirul mu'minina, sai ya sauri ya dinga ce musu assalamu alaikum, assalamu alaikum. Aka ce to kai amirul mu'minina ba ka barin su yi maka sallama?
Ya ce a bana son su fi ni samun lada, domin daga cikin abin da malamai suke faɗi na mamaki akwai lamarin sallama. Yin ta sunna ne, amsa ta kuma wajibi ne. To amma yin kuma ya fi amsawan lada. Haka malamai suka yi bayani, saboda yin shi yake haifar da wajibin. Da ba a yi ba, da ba a samu wajibin ba. Kamar yin alwala ne kafin lokaci ya yi, to ya fi lada fiye da mutumin da ya zo ya yi alwala bayan lokaci ya yi. Domin wanda ya yi a farkon lokacin nan ko ya yi ta kafin lokaci ya shigo, to kaga shirinsa ya fi himma, ya fi ƙwazo fiye da wanda sai da ta wajaba sannan ya zo ya yi. Allah ya samu dace. Har ila yau, dangane dai da al'amari na wannan kalma mai daraja na sallama, idan ka yi, to akwai buƙatar kuma ka ji yadda mutane kamar yadda muka ambata. In mun je wajen ta'aziyya ko mun je wajen taron mutane, to idan mun yi sallaman nan, wani lokaci ba a amsawa, sai ka ƙara yi, sai kuma ka ƙara yi. To sannan idan mutum ɗaya ya amsa, to shikenan an amsa maka sallama. In mutum ɗaya ya amsa sallama, to shikenan, ko da mutane 1000 ne, shikenan amsawa shi shi kaɗai ɗin nan ta yi. Sannan akwai wani tsari da muke yi: idan aka zo guri aka yi sallama, to kowa, in mutane 10 ne suka zo wannan wajen, kowa idan ya zo ya dinga "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum." To malamai suka ce an amsa guda ɗaya shikenan, sauran duka ba wajibi ba ne. Allah ya samu dace. To abu na biyu bayan maganar sallama ɗin, bari mu yi magana akan abin da yake shi ma dai al'adarmu ta kawar mana da shi, alhali shi ma abu ne mai tarin ladan gaske, abu ne mai albarka, shine musafaha. Ka miƙa wa ɗan uwanka musulmi hannu, ya miƙa maka hannu. To shi ma wannan lamari ne wanda mun yi baya da shi sosai, lamari ne wanda muke yin shashi ba ma yi shashi. In tsakaninmu da abokananmu ne, duk muna miƙa wa juna hannu, alhamdulillah, wannan ya yi kyau. Amma tsakaninmu da 'ya'yanmu nan ma abu ne wanda ba ma yi. Tsakaninmu da ƙannanmu shi ma abu ne ba ma yi. Wasu hatta tsakaninsu da ɗalibansu, malamai ne fa, amma tsakaninsu da ɗalibansu ba sa iya miƙa musu hannu, wanda yake kuskure ne, wanda yake hakan ba daidai ba ne. Shedan, Allah ya ƙara masa la'ana, shi ya ƙayata mana irin wannan girma-girman kai, shi ya ƙara mana ko ya ƙayata mana irin wannan jiji da kai. Yau idan ka yi sallama wa ɗanka ya amsa maka, to kuma sai ka miƙa masa hannu. In ka miƙa masa hannun nan, to ya cire masa wani damuwa na cewa shi ba mutum ba ne. Ka mai da shi mutum cikakke, ka mai da shi yadda kowa yake, ya zama cikakke a wajenka. Sannan shi ma idan ya miƙa maka kuka haɗa hannu ɗin nan, to za ka ji wani daɗi cikin ranka. To amma shaiɗan da yake baya nufinmu da alkhairi, to shine yake ƙoƙari ya ga cewa ba mu gaisa da 'ya'yanmu ko ƙannenmu ko almajiranmu ba. To idan ko ba mu gaisa da su na sunna ba, to za mu koma mi na bidi'a, za mu koma mi mara kyau. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara wannan gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ma'anar hadisinsa: "Ma min rajulani yaltaqiyani fa yusafihu ahaduhum al-akhar illa ghafara Allahu lahuma qabla an yaftariqa," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce babu wasu mutane guda biyu da za su haɗu, ɗaya ya miƙa wa ɗaya hannu su gaisa, face Allah ya musu gafara kafin su raba hannayensu da juna. To jama'a, ku ji irin wannan alkhairi. Ka miƙa min hannu in miƙa ma, kafin mu rabu Allah ya ce ya gafarta mana.
Malam, me yafi wannan daɗi? Me muke nema a wajen Allah ba gafara ba? Me muke nema a wajen Allah ba rahama ba? Amma sai muka koma sai dai a zamanto an durƙusa. Wani in yi sallaman to kuma yana jiran ka durƙusa masa. Wani idan ya sallaman yana jiran ka sunkuya masa. Wani idan ya sallama ma ba a amsa masa, sai a ce kawai. Wannan kuma kuskure ne. Ko da an idar da sallah ne, kana azkar na bayan sallah, aka yi maka sallama, wajibi ne ka amsa. Wajibi ne ka bar wannan azkar ɗin ka amsa wannan sallamar. To sannan kuma ɗan uwanka musulmi ya miƙo maka hannu, kama. Sannan kai babba, a mazauninka na babba, kai ke fara miƙa wa ƙarami hannu, kai ke fara miƙa masa hannu. Kai kuma ƙarami, in an miƙo maka, karka noƙe hannun. Sai ka ga wani an miƙo masa hannu sai ya noƙe, a karamakallahu, wani kuma sannu baba. Wannan duka kuskure ne. In an miƙo maka hannu, karɓi hannun nan. Malam, idan ka karɓa, to Allah ya muku gafara kafin ku rabu. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rajulun minna laqiya akahu aw sahiba, ɗaya daga cikinmu ne ya haɗu da ɗan uwansa musulmi ko ya haɗu da abokinsa, a yanhaniya lahu, shin manzon Allah zai sunkuya masa ne ina kwana? Sunkuyo kawai zai ce masa ina kwana ne ya fi dacewa, ina gajiya? Qala la, manzon Allah ya ce ba haka zai yi ba. Ce a yulzimuhu wa yalziquhu, to ya riƙe jikin shi ya rungume shi manzon Allah, shin haka zai yi? Qala la, annabi ya ce ba haka zai yi ba. Ya ce to a yusafihahu, ya miƙa masa hannu su gaisa? Qala na'am, manzon Allah ya ce wannan shine daidai. Jama'ar musulmi, wallahi mu yi ƙoƙari mu yaƙi shaiɗan. Allah ya gaya mana shaiɗan cewa abokin gabanmu ne, kuma mu riƙe shi a mazaunin abokin gaba. Ba fa ranar da zai canja ya zamanto masoyi. Manzon Allah shine masoyinmu, shine mai ƙaunanmu. Bai bar wani abu da zai kusantar da mu zuwa ga Allah ba sai da ya gaya mana. Bai bar wani abu da zai wato nesantar da mu daga wuta ba sai da ya gaya mana. To ga wasu abubuwa kaman ƙanana, kuma bisa ga ganin ido ƙananan ne, amma yau sun gagare mu, yau sun shige mana gaba. Ya kai ɗan uwa, ka yadda ka aminta cewa manzanka ne ya karantar da wannan, ka iya sallama. In ka zo gida ka saba shiga ba sallama, ka yi sallama. In ka zo wajen 'ya'yanka ka saba ba ka yin sallama, kai musu sallama. Ko da kuwa yaran nan suna yin wasa ne a titi, ko da kuwa yaran nan suna yin wasan da bai kamata ba ne, kafin kai musu nasiha kai musu sallama. Yin sallama tana haifar da soyayya ba na wasa ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Anas dan Malik. Kun san Anas dan Malik, lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, shekarunsa guda 10 ne. In ya wuce 10 to bai kai 11 ba. Haka Ummu Sulaimin, babar shi wacce ake ce mata Gumai Sa'u, ta ɗauko shi ta ce manzon Allah, ga Anas dan Malik nan, na baka shi ya dinga maka hidima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa Anas dan Malik. To daga ciki abin da ya faru rayuwar Anas da manzon Allah, sai ya zamanto annabi ya aike shi a mazaunin shi na ƙarami yaro wanda bai wuce wasan layi ba, yana fitowa aikin manzon Allah sai ya ci karo da abokanan shi suna wasa, kawai sai ya shige ciki aka hau wasa. Shuru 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 shuru, manzon Allah ya dan aike bai dawo ba, ya tashi ya bi kafarsa. Ka san abin mamaki ne, ka san karantarwar da manzon Allah ya yi. Ya zo ya zama na cuku-cuku ana ta wasa. Manzon Allah bai yi irin hargowa ɗin nan ba, dama ba mai hargowa ba ne.
Manzon Allah bai yi harmami ba, dama ba mai harmami ba ne. Manzon Allah bai yi zagi ba, a'udhu billahi, dama manzon Allah bakinsa ya tsarkaka, baya zagi. Sai ya ce musu, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Yara fa, 'yan shekara 10 10, ka kwatanta ka gani in kai ne ka aiki ɗanka ko ka aiki ƙaninka kawai ya je kama wasa, Allah ya taimake ka ka zo ka same shi, watakila kama kunnensa za ka yi kamar ɗe, watakila rankwashi za ka yi masa, watakila zaki za ka yi masa. Ashe kaga duka ba karantarwar sunna ba. Manzala ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Yaran sai hankalinsu ya dawo jikinsu, suka bar wasan da suke yi, suka amsa wa manzan Allah. Manzan Allah ya ce, "Anas, ina aike na?" Sannan Anas ya runtuma a guje ya je isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan abin da manzan Allah ya akwai karantarwa. Anas ashe ya riƙe abin a cikin zuciyarsa. Kun san daga cikin waɗanda Allah ya musu tsawon rayuwa cikin sahabbai bayan wucewar manzan Allah akwai Anas ɗan Malik. Shekarunsa sun kai wajen 100 a duniya. Wata rana tabi'ai suna tare da Anas, sai ya zo ya samu wasu yara suna wasa, shi ma sai ce musu, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Tabi'ai abin ya ba su mamaki, suka ce, "Yan yara ne ba?" Ya ce, "Haka manzan Allah yake yi mana, haka manzan Allah ya karantar da mu, kuma haka yake yi mana." To ashe mu ma sai mu ɗauki wannan. In ka zo ka sami yara suna shirme, lokacin makaranta sun ki zuwa makaranta, lokacin zuwa wajen aiki sun ki zuwa, farko rabka musu sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Duka jikinsu zai yi sanyi, domin amincin ya taho daga wajen Ubangiji, rahamar ta taho daga wajen Ubangiji ta sauka a kansu. Sai su nutsu, cutu, Allah ya muku albarka. Yaya lokacin zuwa makaranta kuke wasa? A bari in an dawo daga makaranta a yi wasa. Watakila kafin minti 2 kowa ya kama gabansa cikin nutsuwa, ba mai jin haushinka, ba mai hararka. Ya yi daidai da wanda ya zo ya kama hargagi, kai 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 kai, ku fa 'yan kaza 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 ne. Watakila sai kaga suna so saƙiya, watakila sai kaga suna kunkuni, suna gaya masa wasu maganganu marasa daɗi. Ƙarshe jira suke shiga gida ko ya wuce su da su ci gaba da harkarsu. Saboda haka kar ku raina yara, ku dinga yi musu sallama. Kar ku raina duk wani wanda ya cancanta ku masa sallama, ku masa sallama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Afshi salama ala man arabta wa ala man lam ta'rif." Ka yada sallama da wanda ka sani da wanda baka sani ba. In dai mutum ya bayyana maka yana da alamar musulunci, musulmi ne shi, to kai masa sallama. Ka ɗauka ɗan uwanka ne musulmi mai kyakkyawar aƙida, har sai ya bayyana maka akasin haka. Haka nan duk wanda ya maka sallama za ka amsa masa, ko da kuwa wanda ba musulmi ba ne. In yi maka sallama za ka amsa masa ba tare da wawun ba. In an sa waw ɗin nan, to wannan kuma amsawan musulmi ne, wa alaikum salam, wannan darajawa ne. Amma wanda ba musulmi ba har ya iya buɗan baki ya yi sallama, to sai ka amsa masa ka ce alaika. In suna da yawa ka ce alaikum. In ma sun yi sallama mai kyau dai a kansu, in ma dai ba su yi mai kyau ba, duka dai ta koma a kansu. Domin akwai irin sallaman munafukai ɗin nan wanda akan samu wasu musulman ma suna yin irin wannan, kuma kuskure ne. Ya kai dan uwa musulmi, kar ka dinga yin sallama irin ta munafukai, salamu alaikum, salamu alaikum. Wannan munafurci. Ainihi ma cewa suke assalamu alaikum, salamu alaikum. Wata rana wani munafikin ya zo ya yi wa manzon Allah irin wannan sallama. Nana Aisha ta ji, kuma manzon Allah ya ji. Assalamu alaikum. Aisha ta ce alaika wa la'anatullah. Mutuwar da kake cewa ta faɗo kan manzon Allah, to ta koma kanka tare da tsinuwar Allah. Manzon Allah ya ce a Aisha, abin yayi zafi da yawa.
Banda dai kuma tsinuwar Allah. Ta ce baka ji abin da suka faɗa ba? Ya ce na ji. Baki ji na amsa musu ba? Duk abin da suka faɗa ya koma kansu. Saboda haka ko wanda ba musulmi ba ne ya sallama, ko kuma wani musulmi mai izgilanci wanda yake son ya din sallamar ya mata sallama irin da hawa alaikum, to sai ka amsa masa alaika ko wa alaika musulmi ne, kuma ba musulmi ba ne ka ce masa alaika. Cikin magabata kamar Malam Abu Zaid al-Qairawani cikin littafin Risala ya ce ka ce musu alaika silam, wani gingime man dutse, wani ƙatoton bala'i ya koma kanku. To wannan duka ya zo cikin shari'a. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, in kun lura da kyau darasinmu da na wancan mako da na wannan mako duka ya gudana ne akan abubuwa guda biyu muhimmai wanda mutane suke ganin kaman ƙanana ne. To mu dawo da Allah mu raya wannan sunna ta manzon Allah, mu dawo gidajenmu ya rayu da soyayya. Na ji wani malami yana cewa duk mutumin da yake wa 'ya'yansa sallama tun suna ƙanana har zuwa balagarsu, da wuya ya ga baƙin ciki game da waɗannan yara, sai Allah ya shirya masa su. Ya ce domin addu'a kake musu kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amincin ba daga gare ka ba daga Allah, rahamar ba daga gare ka ba daga Allah, albarkar ba daga gare ka ba daga Allah, ta tabbata a kanka ya kai ɗana. Ka shekara 20 kana gaya wa ɗanka wannan. Wannan malami ya ce da wuya ya lalace, da wuya ya taɓe. To amma sai mu dawo muna ta roƙon Allah ka shirya mana yayanmu, Allah ka yi wannan ma mai kyau ne. Amma ga abubuwan da za su yi, za mu yi ‘ya'yanmu su ji suna son mu, suna ƙaunar mu, imaninmu ya tabbata. Ga abubuwan da za mu yi yaranmu su zo kusa da mu, in mun gaya musu magana su ji, duk mun ajiye shi a gefe, mun sa girman kai tsakaninmu da 'ya'yanmu. Ba irin wannan addu'a tsakaninmu da matanmu, babu irin wannan addu'a. Sai kullum mu zauna cikin jin haushin juna. Kullum ya zamanto matarka ba ta ganin ka da gashi, kai ba ka ganin ta da gashi. Ashe ashe rashin amincin Allah ne a tsakaninmu. Ashe ashe rashin yaɗa sallama ne wanda muke yin sa yau da gobe. Mun ɗauke yaɗa sallaman nan kaman abu ne na wasa, ko kaman wani abu ne wanda bai tabbata cikin sunna ba, ko kaman wani abu ne wanda yake ba abin da za mu dage mu yi ba. Wannan wato abu ne wanda yake da gayar muhimmanci. Mai saurare na da ke mai saurare na, muna fatan Allah ya ɗora mu akan daidai, ya cire mana girman kai, ya cire mana jiji da kai, ya sa mu zamanto musulmai waɗanda suka cancanta su samu rahamar Ubangiji saboda ƙanƙan da kai, saboda biyayya. Masu saurare, wannan lokaci namu ba abokin tafiya ba ne, in ji Bahaushe. Lokacin ya mana tsararo, amma kuma ya zama dole mu ɗiga ƙaya a nan. A madadin wannan tasha tamu mai tarin albarka da duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya gudana ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.